Yau malaman sunna wasunsu in da su fita ba ko police ko soja na bayan su ba. Police nan me suke sawa? Suna sa bullet proof. Eh, bullet proof. To yanzu na tai na nemi fatar rago. Ai bullet proof ne ya sa wa aka buga bindiga kai shiga. To ni na tai na nemi fatar rago, she na nemi daddawa, she na zana bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ard wala fi samai wa huwa samiul alim, ko na zana a'udhu bi kalimati llahi ta'amati min sharri ma alaq, ko na zana la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko kuwa a'a in zana subuhun quddusum rabbul mala'ikatu war ruh, ko in zana allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin wa sallam, ko in zana la ilaha illallah malikul haqqul mubin. Wanda sun ce maka wannan kafirici ne. Kai suna Allah da ka sa karata yawo, amma shi ya yadda malamin nan police na bayan shi ya sa bullet proof. Me ke cikin bullet proof? Waɗangan makaryatai ne. Annabi ya gaya muku hawarijawa. Ka fahimci maganar ko? Yanzu da sha nemi laya da guru, itace ne, fata, sai a rubuta wani sunanakin Allah, sai a ba yaro a sa wuya, sai suka ce haramu. Yau shiga cikin mota na ni da kai yanzu ga ka duba, ba ga wani abu na nan ga an zana Allahu akbar ba? Saudiya nake sai shi. Ka je Makar Saudi, ka gan ce na an yi shi an zana Allahu akbar. Ka ga Saudi sun tuce mu yau, su suka mana zana Allahu akbar, mutane ma na sa wuyansu. Amma ni ina gari na gargajiya na nemi fata na rubuta wai wannan haramu. Kagan kan ne yake ko? To Saudi, in ka ti Saudi yanzu wa'in ganga shi ake shi ake sawa. Dun stores Makka da Madina, to da ka iska wan da malummanmu da sarakanmu da ummominmu da kowa, haka ake siya kawo Ghana ala sa musu wuya. Wa shine hukuncin sa laya a cikin Islam? Wala abu ne laya? Akwai guru, akwai laya. Wanda hukunci na sa laya na karatun Kur'ani kade ko wasu addu'a wanda ba kare komai a ciki ba, a daure da fatan rago ko fatan wani dabba saboda a daure ma yaro a wuya ko wani abu makamancin haka. Mai musulunci ya ce a wurin batun sa laya? Zantuttukan malumma.
Ita laya, wato kaman kun san muna da ƙira'a Alƙur'ani, muna da ƙira'an Hafsu, muna da ƙira'an Warshu ko? To muna da ƙira'an Warshu, in ka zo zaka ce al'aya, sai ka ce allaya, ba haka ba ne? Allaya maimakon al'aya. A Warshu zaka ji muna cewa allaya. To daga nan ne Malam Bahaushe sai ya samo allaya, ma'ana laya, aya Qur'ani da ake rubuta ta sai a sawa mutum a wuya. Wannan ba haramun ba ne, sahabbai sun yi da sauransu, kamar su Malam Ibnu Taymiyya da su Malam Ibnu Al-Qayyim duk sun kawo irin waɗannan abubuwan a cikin littattafansu, har da ma suna kawo ma akwai layin da zaka iya ɗauka ma in an yi abin nan, kamar irin su bismillahi farrat, bismillahi qallat, bismillahi waye waye dai haka, sai ka haɗe. Ibnu Taymiyya ya faɗa ana yin wannan da irin rubutu a goshi da sauransu. Wannan ana yi, ana yi. Da haka aya in ta zamanto Alƙur'ani ne a jikin laya, ko kuma wani addu'a wanda babu wani abu na kulumboto a ciki, to babu komai a ciki. Kuma alhamdulillah su ma kun ga masu inkarin layan ai sun dawo ko? An samu wani malami a Kano da ya fito ya ce da farkon fitowar Izala duk sai ta baje layu, ya ce amma kuma yanzu sai muka gane cewa akwai laya na sunna, akwai laya na bid'a. To ala iyalin layan sunnan mu je aje ai iyali.
Laya akwai ta shirka, akwai ta haramun, akwai ta halal. Amma a farkon wa'azi na Izala sai aka haɗa ukun gaba ɗaya aka maki, saboda shi ya fi sauƙi a lokacin. Amma mutane suka da hayyacinsu, sai a ce musu to akwai wanda haramun ne, akwai wanda shirka ne ma, ya dangana ga me aka rubuta. Yanzu mutum ya rubuta Ayatul Kursiyu daidai, in ya sa wuya ya yi shirka? Ta shi ne ko? Mutum ya rubuta Ayatul Kursiyu ko Fatiha ya rataya a wuyansa, ya yi shirka? Na to wanda ya rataya Ayatul Kursiyu ya yi shirka, to waye tauhidi? Shi ne. Ka gani? To saboda haka a lokacin farko in aka tunda wani sunayen aljanu zai rubuta, in ka ga laya a wuyan mutum baka san wace iri ba ce cikin ukun nan, ta kafirci ce ko ta shirka ce Ko ta bid'a ce ko ta halal ce, baka san kowace ba ce. Sai aka ce kawai a haɗa su gaba ɗaya, man allaka tamimatan faqad asharaka, kawai aka make su kawai. Amma ka koma Kitabut Tauhid din da ya kawo wannan, sai ce maka akwai Abdullahi dan Mas'ud, kuma shine jagora masu tauhidin, su ne limaman Ahlus sunna, su ne Ahlus sunnan da ake koyi da su. To ga abin da ya ce, ya ce la ba sa kaza kaza idan na Alkur'ani ne zalla. Amma lokacin farkon kai zaka wata bayanin sai abin ya shiga duhu. Amma yanzu kaga ɗin nan ba mai laya, ɗin nan ba mai kambu, ɗin nan ba mai guru, saboda duk Kitabun Tauhidi ya zazzage su gaba ɗaya. To amma yanzu kaga mutum da laya, ba za ka san wace ce ba.
Amma abin da aka rubuta aka yi laya, in sunan Allah ne, to buƙata na biya kan sunan Allah, ba kan ainihin laya ba, da laya da guru.
Daya cikin sahabai ne an ka samu wanda yake malumma sun ci shi kawai ne an ka samu yake yana iya yaran shi kanana waɗanda ba su yi su karanta wani abu na isti'aza, shace shi ya rubuta musu a cikin takarda. Ba wai don shi takardar nan ne zai kare su ba, imma innama tabarruku bi ayatin min Allah, tabarruki da ayan Alkur'ani.
Ɗaura laya da sunan magani, laya an wuce wannan tuni. Izala ta yi bal da laya. Laya kala uku ce a cikin Kitabut Tauhid. Zaka ga ya kawo laya kala uku. Akwai laya wacce aka rubuta ayar Qur'ani yadda take, ba a ƙara ba, ba a rage ba, da wasali da ɗigo da komai. Wannan sunanta ayar Qur'ani ai. Kawai ayar Qur'ani ce aka nannaɗe. Kaga wannan kai wasa da ita sai ka tafi wuta. In ka jefar da ita ko ka wurgar da ita ko ka jefar da ita ko kai tsattar da miyau ko ka shiga ban ɗaki da ita ta tsinke ko ka jefa ta akan juji, daidai yake da ka buɗe Qur'ani ka kwafo wannan ayar ka jefa a juji. Haka wannan aya ce kawai kai tsaye, ba ma sunanta laya ba, sunanta aya kawai. Sannan akwai laya wacce ake rubuta surkulle, ko kuma a juya Ƙur'ani ya koma ta gaba ta baya, a ce maka kai yasin amma ta baya, yasin mai ar mai ribas, ko kuma ka je mu biyin kai buɗe munjayen, ko ga suratu Yusufa duk da ka gamu da munjaye ka mai da shi ƙato, ka sa sunan Bilkisu da Indo da Ladidi da a ciki ka shanye su. To kaga wannan buɗe wannan munjayen ya koma ƙato a cikin rubutu, wannan izgili da Ƙur'ani ne. Alƙadi iya ya ce mutum yana iya yin ridda sakamakon haka. Ko kuma a ce maka ga laya amma abin da za a rubuta da shi jini ne, jinin haila ko jinin biki ko jinin al'ada ko jinin rago ko na kaza baka ko na akuya ko na kaza, da shi za a rubuta, sannan a je a binne a guri kaza ko a saka a masai. Kaga wanda ya rubuta Qur'ani da najasa kai tsaye, wannan dama yayi ridda, ya fita musulunci. Ko a ce a rubuta da jini, ko a rubuta da kashi, ko a rubuta da najasa. Tabbar yada za ka yi kafa bakwai amma da ruwan najasa ake so a rubuta, saboda kashe mutum za a yi ko kuma izgili za a wa Allah. To wannan dama ittifaƙan wannan laya ta biyun, wanda ya rubuta ta da wanda ya ɗaura ta da wanda ya sa aka yi da wanda iya da an yi, duka sun fita addinin musulunci. Laya ta uku kuma shine wanda ake yin hatimi, a sa wani abin da kai ma baka gane me aka yi ba. Lokacin da muna yara ana sai da wani wai shi Ummun Muse, ranar takuta ake yin ta Ummun Muse, zaka ga takobi cikinta da rubutu, kaga kura abin nan ko damusa an yi mata aya, ko a wani wai lankwashe haka, a wani lankwasa kan kaza. Wannan shi ma duk wasa da littafin Allah ne. Har masu irin sharqiya na wani zaka ga sun yi zabo da Ayatul Kursiyu. Duk waɗannan shirin ka rubuta kai drawing ɗin gunki da ayar Allah, wannan abin yana da hatsari. Wasu mutanen wata ƙasa ko Turkiya ne sun taɓa zuwa lokacin na ofis, suka kawo min irin wannan abin na girmama, sai na ga wata kaza ce aka yi ta da Ayatul Kursi. Wani ce musu ai wannan haramun ne, ya za a ɗauki ayan Ƙur'ani? Su suna ga girmamawa ce. Na ce a wannan ba daidai ba ne. Na ce da dai wani kwalliya aka yi na bishiya ko na waye, amma aya a jujjuya ayar ta koma zabo, a wannan wasa ne, wasa ne da littafin Allah wannan. To kaji yadda laya take. So a ciki akwai layar da babu laifi, asalinta waccan ta Ƙur'ani, ita Ibnu Taymiyya ya kawo cewa sahabbai suna rubuta 'ya'yansu U'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Su rubuta musu wannan da ruwan wardi, ma'u wardi, su sa musu a wuya, maganin mayu da iblisai waɗanda ba ƙananan da ba za su iya karantawa ba. Yace wannan a cikin Ibn Taymiyyah cikin Fatawa ya kawo. Ibn Qayyim a cikin lokacin da muka karatun Zadul Ma'ad a Triumph, mun ka kawo maganganun Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad wajen Hadiyun Nabi a Tibbun Nabawi, cikin Hadiyun Nabi fi Tibb. To ya kawo maganan layu da yadda sahabbai suke rubuta, da Abdullahi wanda suka ce ai rubutu, kama Abdullahi bin Abbas ya ce idan yaro ya ki fitowa, ya khruju bayna sulbi wat tara'ib, ana rubuta mace da ma'uwardi, in tana naƙuda a bata ta sha, kuma ɗan yana fitowa. Duk waɗannan suna nan ayoyin, ka duba cikin Attibin Nabawi zaka gani. Amma duk abin da baka gane kansa ba, aka baka wani abu aka ce zuƙu zuƙu ko raƙau raƙau ko daƙau daƙau, in ka kuskura ka rubuta wannan ka makala a jikinka, zaka shiga, zaka ci, zaka sha wahala.
Laya iri biyu ce. Akwai abin da yake wani abu ne aka rataya wanda bayi da alaƙa da Alƙur'ani. Na san za ka taɓa gani ko ka ji labari an rataya wa yaro zoben azurfa a wuyan shi, ko kuma an rataya masa baƙin zare, ko an rataya masa tsirkiya, ko an rataya masa bakin tsuntsu ko kan tsuntsu. Ina fata ana fahimta. An gane wannan? Kaga wannan bai da alaka da Alƙur'ani. To malamai ittifaƙan sun yadda ɗaura wannan shirka ne, neman tsari ne ko neman nasara ko neman wani abu a gurin wani Allah. Don wannan zobe, wannan zare, wannan tsirkiya, wannan kaza ba zai iya tsare ka ba, ba kuma Allah bai ma izini kai kamun kafa da shi ba. Wannan shine ma'anan hadisin man ta'allaka shay'an wukila ilayhi. Duk wanda ya rataye wani abu, to za a danganta, za a wakiltar da imaninsa akan wannan abu. To amma wani lokaci akan samu Alƙur'ani ne aka juya shi, aka mayar da shi wani abu, ko aka haɗa da wani abu. Kamar a sanya wa alƙaitu alaika mahabbatan minni, to wajen mahabba akwai munjaye, sai a buɗe munjayen a yi shi babba. A minni akwai minjaye, sai an buɗe wannan minjayen, sai a rubuta sunan mutum biyu a wajen. Idan kai ne kake neman wata mace, sai a sanya sunanka a sama, sunanta a ƙasa. In ita ce take neman ka, sai a sanya sunanta a sama, sunanka a ƙasa. Wannan nama misali ne daga guda ɗaya, kaga an ɓata tsarin Alƙur'ani. To wannan bid'a ce. Akwai zallan Alƙur'ani, a rubuta zallan Alƙur'ani a rataya wa mutum. Wannan shine malamai suka yi saɓani a tsakaninsu wajen halacci da rashin halacci. Makarantar Abdullahi ɗan Mas'udin, wanda ni na fi gamsuwa da ita, ta nuna daidai yake da hanin da ya zo a kan rataye komai. Makarantar Aisha da Abdullahi ɗan Amr ɗan As sun tafi akan halacci, amma ni na fi gamsuwa da mazhabar Abdullahi ibn Mas'udin ta cewa an hana. Kuma wannan mazhaba ita ce mazhabar Ibrahimun Nakha'i, ita ce mazhabin Al'imamu Shafi'i da al'imamu Ahmad, ita ce mazhabar Shekul Islami ɗan Taimiyya, ita ce mazhabin Ibn Qayyim, Ibn Kathirin da sauransu, mafi yawan malaman sunna. An samu waɗanda ba su ɗau wannan mazhaba ba, suka tafi akan mazhabin Aisha, Allah yadda da ita, duk da akwai waɗanda suke tababa akan ingancin dangantawa ga Aisha. Daga ciki akwai mazhabin Malikiya, su suna ganin halacci. Bal a cikin Malikiya ko waɗanda suka tafi akan istihbabi na ta'awuz da abin nan da Alƙur'ani a ratayawa yara ƙanana. Yana nan a cikin Risala. Ina fata na ansa tambayarka. Allah ya sa mun dace.